Kuma in kana so rayuwarka ta yi albarka, ka zan mai yawan sadaka, ka zan mai yawan taimakawa marayu, ka zan mai shafa kan mutane miskinai marayu, ka shafa kansu kana musu alkhairi, ka zan mai yawan sadar da zumunci. Sai ka ga Allah ya sa albarka a rayuwarka. Kai, Allah zai sama rayuwarka ta yi tsawo, rayuwarka za ta yi tsawo. Ni na goyi bayan wannan ɗin. Idan ka yi alkhairi ba, shekaru zai yi an rubuta maka shekara 60, za ka mutu a 60 ɗin, sai ka dinga alkhairi, Allah ya tsawaita rayuwarka, Allah ya sa albarka a rayuwarka, sai ka ga an je 80 ɗin. Ba ko wani bawan Allah ba da aka rubuta mishi 60 a wajen mala'ika mutuwa 60 ne, da ya zo 60 ɗin zai ɗauka, aka ce ai an canza bai mutu ba. Me ya faru? An ƙara masa 20. Kana so ka zama kai ne ko? To an ƙara maka 20 ɗin ba zai ƙare ba ne? Ta Annabi Musa alaihi salam, da mala'ikan mutuwa ya zo ya ce bai ya son mutuwa, Allah ya ce ka je ka gaya masa ya samu sa ya ɗora hannunsa a bayan, adadin gashin da hannunsa ya rufe, adadin shekarun da aka ba shi. Baka san kuma wata barnan da za ka yi ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka mu dinga addu'a Allah ya sa albarka cikin rayuwarmu da yawan nadama akan zunubai da kuma.